إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan Rajab, hijira shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, zai daidai da 27 ga watan Januwari shekara 2024. A wannan majalisi, wannan masallaci na Mus'ab bin Umair na Alaba Rago Abuja, wanda ke wai mu Oje muke ne ko Iba? Nan wannan Oje ne? Oje local government ne? To na san mun yanzu muna nan kenan. To barkanmu da warhaka. Yau za mu fara wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alai shaykhan. Kamar yadda muka gaya mana cewa wannan littafi shawara muka amfani da ita. Na farko akwai babban malamin mu Malam Ahmad Sala, Allah ya masa rahama. Muna majalisi ɗaya da shi a Festac, yana karanta Adabul Mufrad, ni kuma ina karanta Tariqus Salihina. Bayan na gama shi ne saka Ahkamul Jana'iz. Ko malam ya gama littafin Adabul Mufrad da nufin cewa zai saka wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan. Kuma ko shakka babu littafi ne mai tsada, yana da hadisai da kuma tsari mai kyawu kamar yadda za mu ji insha Allah. Ganin wannan kuma ni amfani da wannan dama, na ga akwai wani babban malamin mu da ya sa shi a Kano, Malam Lawan Triumph. Jiya ma na gaya mai cewa to za mu saka wannan littafi, za mu fara. Muna neman tabarruki da aka yi muna addu'a, kuma muna fatan insha Allah ta'ala za mu fara wani littafi a wanda ya faɗa kan wannan hijira. To kamar da muka saba, idan za a karanta littafi ana karanta tarihin mawallafin littafi. To kun san an ce idan ana dara ana fitar da uwa. Tunda Imam Bukhari da Imam Muslim suke littafin, bai buƙata a karanta tarihin shi wannan mai littafin, shine Fuadu Abdul Baki. To bai buƙata a san tarihinsa, domin sawun giwa ake cewa ya take na raƙumi. Sai dai su mu karanta ɗan tarihin su kaɗan daga ciki. Saboda haka a shafi na 6 akwai ɗan bayanin da ya kawo, duk da yake na gannawa da wanda naku ne. Shafi na 6 dai a ƙasa, bayan ya kawo ayoyi, bayan ya yi salati ga Annabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yace amma ba fa hadha kitabu Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alayhi shaykhan. Wannan littafi shine littafin Lu'lu'u wal Marjan. Wato shi mawallafi wannan littafi yayi masa suna mai tsada a cikin Alkur'ani, inda Allah maɗaukaki ya ce marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sai ce yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, ko yukhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Wato waɗansu gulabe ne, tekuna ne guda biyu waɗanda suke makautaka da juna, wanda wannan koguna guda biyu ba sa haɗuwa, ruwan daɗi ne da mara kyau, amma inda za ka ɗebo wannan ruwan ka haɗa to ba za su haɗu ba. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. To daga al-lu'lu'u kowa san sunansa da kowane yare. Aka ce lu'lu'u wani dutse ne mai daraja, mai tsada, mai albarka. Marjani kuma dama idan aka ce marjan, to shi ma wata tsakiya ce wacce yanzu ba a samunta, tana da tsada, tana da daraja. To da wannan ne malamin ya littafin suna, kuma za mu ji irin abubuwan da ke ciki na gwalagwalan da ke ciki da murjan da ke ciki. Mawallafin wannan littafi shine Imamul Muhaddithin Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira bin Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi. Wato shi Imam al-Bukhari an masa suna ne da kun san asalinsa. Shi Imam al-Bukhari bai taɓa haihuwa ba. Shafi na shida, na huɗu na uku, kaga bambanci kenan, na huɗu. To shi bai taɓa haihuwa ba, bai taɓa haihuwa ba, bai taɓa aure ba, ballantana ma ya haihu. Wannan asali ne daga uwar muminai Ummu Abdullahi Aisha, matar manzon Allah. Bata taɓa haihuwa ba, amma ana mata suna Ummu Abdullah. Kaman Abu Huraira, ana masa suna Abu Huraira, shi bai taɓa aure ba kuma ballantana ma ya haihu. Akwai babban malamin littafin Imamu Qurtubi, shi ma bai taɓa aure balle ma ya haihu. Akwai Zamakhshari, shi ma babban malami ne, Jarullahi, shi ma bai taɓa aure balle ma ya haihu. Kuma akwai Shehul Islam Ibn Taymiyyah, shi kansa bai yi aure ba balle ma ya haihu. Wannan baya cikin littafin ku. Sannan akwai shi ga Muslim kansa, Abu ana ce da shi Abul Hussein, kaga shi ma bai taɓa aure ba ko bai taɓa haihuwa ba. Ka duba wannan manyan manyan mutane. To shi Imam Bukhari, wato wannan manyan manyan, akwai manyan manyan malaman da ba su taɓa aure ba don su yi wa musulunci aiki. Shine wani mu'allafi yake cewa rijalul uzab alladhina asaru al-ilmu ala zawaj. Wani littafi ne musamman aka yi, wato zaratan gwagware ko tazurai na malaman da ba su taɓa yin aure ba saboda su yi musulunci hidima, suka ɗaga darajar ilimi akan aure. To saboda haka kun ga wannan bayan Allah, kamar shi Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dausi Al-Yamani sunansa kenan. Shi bai taɓa aure ba, kuma sai bayan wafatin manzon Allah sannan yayi aure, sannan ya haihu. Sai bayan da manzon Allah ya bar duniya sannan Allah ya masa arzikin aure da haihuwa. To amma waɗannan manyan malamai da ba su yi aure ba su haihu ba, ba wai wani ƙwarewa ba ne ko wata birgewa ne ko wata daraja ba ne. A haka suka ra'awa kansu. Daraja ta fi a ce ka yi aure kuma ka haihu kuma ka yi ilimi. Don kada ka ce Imamu Bukhari ko Abu Hurairah ko waye ba su yi aure ba ko waye, a'a, su suka ga damar haka saboda ganin hidindimi na iyali, wanda muna ganin haka yanzu iyalin sun hana mu yi karatun da ya kamata yi. Ka ɗauki littafi kana nan da ga an ce, sai ga yaro an ce maka to yaro nan ko kuɗin makarantar shi ya ƙare, yaro bai da lafiya, za a je asibiti, ana naka je wani yaro gashi dai, ita kanta mama ta ta maka da hankali, kana cikin nazari ka rasa wani shafi kake, ka shiga nata shafi kai ka ban naka. To wannan yasa ba za su yi aure ba, ba don abin nan ba, amma birgewa da daraja da matsayi shine kai aure, tunda wannan shine sifar annabawa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Tare da wannan Allah maɗaukaki ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Kafin kai annabi duka annabawan da aka aiko mun sa suna da mata suna da yaya. Annabi Dawud matarsa 100, Annabi Sulaiman mata 100 yake da su, mazala matansa 10, mata 9, wasu 10, wasu 20 a cikin annabawa. To kaga ashe wannan shi ke nuna cewa ana son a yi auren, a yi gwagwarmaya da matan, a yi gwagwarmaya da yara, kuma a shiga ilimi. To idan aka je aka haɗa ladanku ba ya zama ɗaya. To wa'annan su ne dai wa'anda aka yi masu abin nan. Shi Imamul Buhari an masa nasba ne zuwa garinsa Bukhara. Bukhara tarihin malamai ya tabbatar da cewa wani gari ne wanda wannan garin yanzu haka a cikin Rasha inda ake gwagwarmayar nan, asalin ɗan ƙasar Rasha ne, kuma a cikin capital ɗin yake, kuma bature ne, kuma ya musulunta, ya yi wannan musulunci hidima. Don haka kun san muna da irin wannan jahilci, musamman mu Hausa Fulani, sai a ce bai rabe ko inyamuri kaza. Yanzu kwana kwana na ko wani inyamuri da kuke gani, kana duba network ka gan shi aiko yadda ke rera karatun Alkur'ani, kai ka ce ba ƙuraishe ne. Kai da kake ganin kai Bahaushe, kai ɗan kaza, ba ka iya karatu da yake. To shi yasa irin wannan a zo a ce Bahaushe ce inyamuri ko bai rabin banza, kai musulunci a musulunci a dai musulunci, wato shi shine jikan annabi, shi Bahaushe. Kuma da ka je Bahaushe ya ce da kai yare, to ya gama da kai shi. To kai ba yare ba ne, kai Bahaushe, kai ma yare ne ai. To saboda haka su wa'annan bature, kaga ashe akwai wani addu'a da muke yi, kaji mutum yana da a cikin Ramadan, Allahumma dammir America wa Rasha wa kaza wa kaza wa kaza. To in aka dammara America aka dammara Rasha, wancan manyan manyan waliyan Allah da ke cikin zaka yi su.
Ya raka shi har yanzu kuma? To dama an ce maka babu ne, har yanzu ake magana ai. Ai yanzu muke magana ba da ba. Yanzu muke magana alaji. Saboda haka ba an magana cewa ka ce wai mutanen gari kaza ba kaza. Imamul Buhari bature ne, mutumin ƙasar Rasha ne. Shi yasa wani malami ya yi littafi, wani mawallafi, ya ce laqad rafa al-islamu Salman al-Farisa wa wada al-kufr sharifu Abi Lahab. Wai musulunci Allah ya daga Salman al-Farisi. Salman al-Farisi mun karanta tarihinsa a cikin kwanan baya. Asalinsa ba shi ba bawa ba ne, kawai ya zo ne yana so ya ga annabi. Shi bakin fata ne. Amma ya zo yana so ya ga annabi a Makka, ya zama bawa a wani gari, aka wahal da shi, aka cutar da shi. Haka ya zo ya zama musulunci. Kuma ma manzon Allah ya Sulaiman ya bashi tarihi, ya ce Salman minna ahlul bait. Haka manzon Allah ya faɗa. Hadisi Imam Muslim. Yace Salman dan gida ne mu a wajen mu, ahalin mu ne. Bakin fata ne fa. Da kai sharifan asali kenan. Sharifai na gaske kenan. Amma Abi Lahab mai Allah ya ce a kansa? Tabbat yada, ga gidan manzon Allah, ga gidansa nan, kamar nan da masallacin haka yake. In yayi magana da ƙarfi manzon Allah zai ji, in manzon Allah magana zai ji, amma Allah ya tsine masa albarka. To ina asali? Ga dan uwansa, baffansa, ga danginsu. Su saboda haka wani lokacin muna ganin kaman kabilanci ko asali, musulunci ba wannan yake kallo ba. Saboda haka daga cikin abin da Allah maɗaukaki ma yasa yayi mana wani karin magana, wato mai hankali, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi mai atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji ɗaya, mace ɗaya, ko bature ne ko balarabe ko bakin fata ko jar fata ko waye, asalin mu kulluna min adam wa adam min turab. Duka asalin mu daga adam ne, kuma daga adam za mu koma. Saboda haka Allah ya yi mu gari gari, America, Ingila, Algeria, Bulgaria, different country, da ƙasashe daban-daban. Allah ce me yasa wa qaba'il, wannan Bayarabe ne, wannan Bahaushe ne, wannan Kanuri, wannan Bafulata ne, wancan ma wani yare. Yanzu in ka je Kaduna baka iya ƙirga yaran da ke ciki. Nan Lagos ma, in ka je Jos, in ka je kaza, yarurruka daban-daban. In ka je Maiduguri, yarurruka daban-daban. Amma Allah ta'ala ce ba dan komai ba, li ta'arafu, dan kusan juna. Idan wani ya yare ka ce wai me yake faɗa, sai a sai da kai kana zaune da ka ji gulu gulu gulu, a ce wancan wancan nawa kuka saya, kai baka san me aka faɗa ba, a karɓi kuɗinka a sai da kai, baka sani ba. Amma me yasa Allah ya wannan li ta'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. To wannan shine ake nufi. To kuma Imam Buhari, kamar yadda yake a cikin wannan littafin za mu gan shi, wato shi an halife shi ne, an haifi Imam Buhari am shekara na 1940 bayan hijira, shekara 1940. Wal mutawaffa am, kuma ya mutu shekara ta 2560. To a cikin 1940 idan ka hada, ko kuma da cikin shekara 2055 aka cire shekara 60, nawa zai bari kenan? Na'am? A'a, 194 shi da aka haife shi. To sai kuma ya mutu shekara 2000, 200, afuwan, 200, 240 da 56, afuwan. To nawa shekara nawa kenan aka yi gaba ɗaya lissafi? Bai wuce shekara 60 ba fa in ka lissafa shekara duka duka shekarun kenan. To saboda haka wannan shine rayuwarsa. Shi rayuwar ba shi ba ne dogon, ba shi ne dogon. In ka duba tsawon lokaci a ce an haifi mutum shekara kaza da kaza, tsawon abun ba shi ba ne rayuwar. Wato in ka lissafa an haifi Imam Muslim din, Imam Buhari duka duka a musulunci yana da shekara bai wuce shekara 100 ba a duniya aka haifi Imam Muslim, Imam Buhari. Saboda haka yana da tarihi wanda muka dan karanta daga ciki. Sannan kuma shi Imam Buhari a taƙaice dai ya rayu shekara 62 a duniya. Shekara 62 amma ya wannan aiki. Idan muka duba a cikin sahabbai a komai shekara 300, a komai shekara 200. Tarihi ya ta Salman al-Farisi shekararsa 250. Shi da muke magana Salman al-Farisi shekararsa 250. Sannan Imamu Anas ya shekara 165 a duniya. To yanzu mu shekaru nawa muke a duniya?
Duk mutumin da ya shekara 100 sai ga ana tarihinsa. Kamar yadda aka ce manzo Allah yana faɗa shi hadisi yana cewa khairun nasu man qasara amaluhu, man qasara umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin mutane wanda shekarun suka yi kaɗan amma kuma aiki yayi kyau. Wa sharrun nasu, mafi sharrin mutane, man tala umruhu, wanda rayuwar ta yi tsawo, wa sa amaluhu, amma aiki yayi muni. Daga mutum shekara wajen 100 amma bai iya fatiha ba, bai san farallan arwala ba, shekara 80 bai iya qawaidi ba, shekara 70 bai iya karanta daga qul huwallahu zuwa fatiha, kuma in ya je sallah bai iya ruku'u ba, bai iya sujada ba. Sannan shine mashayin giya, su ne yan caca, su ne yan abubuwa daban-daban, ga shekaru da yawa amma kuma aiki ya lalace. Kaga al'amari ya lalace kenan. Saboda haka ya daga cikin mummunan makoma, Allah ya kare mu da wannan. To sai kuma wannan shine dan ƙaramin tarihin Imam Bukhari. Wanne a to ai mun riga mu wuce wannan labarin, kare duba ce. Yanzu tarihi na biyu shine Imam Muslim wa Abul Husaini Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi. Shi mai wannan suna Imam bin, wato Imam Muslim, dama sunansa shi kuma an haife shi tarihinsa kusan shekara, duk da kenan bai kawo tarihin nashi mulki gani a cikin littafin tarihin Imam Muslim, amma dai a nan kamar da na rubuto shi a nan, Imam Muslim tsakaninsa da Imam Bukhari akwai tazara. Shi an haife shekara ta 200 da 200 daidai bayan hijira. To Al-Qushairi kuma nan shine kabila ce Al-Qushairi, kabila kamar a ce Hausa ko Bafulatani ko Bayarabe, amma Naisaburi baladin ne, wato wani gari ne kamar a ce Alkanawi, Alzakzaky, Alzamfarawiyu da sauransu. Nasaba ce zuwa garinsa shi Imamun Muslim. Kuma wannan garin na Naisaburi ƙasa ce a cikin Spain. Kafin haka wata babbar daula ce a Andalus. Wato shi ma kaga bature ne, shi ma Muslim, shi ma bature ne, kuma almajirin Imamul Buhari ne. Shi ma an haife shi a shekara ta wato 58 da hijira. Shi ma dai kaga ya kwashi shekaru da yawa, ya tattaro a hadisai duka a cikin abin ɗinsa. To Imam Muslim da Imam Bukhari, waɗannan manyan-manyan malamai sun tattaro manyan-manyan hadisansu, littafan hadisansu a cikin wato wannan littafi da Abdulbaki ya faɗa, wanda malamai sun kakkasa darajarsu. Duk littafin, duk hadisin da ka gani a nan ciki, to hadisi ne sahihi. Da ka ga hadisi a cikin wannan littafin, ka ce ƙala Rasulullahi, kada ka yi doubt. Don mai littafin ya yi ƙaddara cewa duk littafin da zai kawo, wato zai ba shi take ne daga cikin littafin Imam Bukhari, Imam Muslim. Kuma littafin hadisi daraja daraja ne, daraja daraja ne. Shi yasa Imam Bukhari ya yi littafi Jami'u Sahihul Musnad, duk hadisan da ke ciki ingantattu ne, banda Sahihul Bukhari. Duk littafin da ke ciki, shi ma Imam Muslim shi ma ya nashi littafi. Shi yasa Imamu wato Nawawi ya littafi a cikin ruwa ya ce ruwa imama muhaddithina, wato shugabannin masu rubuta hadisai shine Imam Bukhari, Imam Muslim. Duk hadisan da za su kawo, to akwai in kaji an ce wannan hadisi sharɗin Imam Bukhari da sharɗin Muslim. Sharɗin Imam Bukhari ba zai kawo hadisi in ba sahihi ba. Shi ma sharɗin Imam Muslim ba zai kawo duk wani abu ba in dai ba sahihi ba ne ba. Shi yasa suka samu wannan take daga cikin takensu da ake ba su. Duk littafin da za ka gani an ce Imam Bukhari ko Imam Muslim, to littafi ne mai zaman kansa wanda aka yi masa take mai zaman kansa. Kuma Imam Bukhari shine farkon wanda ya fara wallafa littafi wanda ya tace hadisi sahihi. Kamin Imam Bukhari akwai Muwatta Imam Malik, tsakaninsa da Imam Malik shekara 100. Shekara 100 kafin ma a haife shi an wallafa Muwatta Malik. Shi Imam Bukhari kafin a haifi Imam Bukhari to an yi ta'alifin Muwatta Malik shekara 100. To amma idan aka ce littafin da ya fi kowane inganci nashi, don shi Imamu shi Muwatta Malik, Imam Malik bai yi sharɗin cewa ba kowane hadisin da ke cikin ingantacce ne.
Kuma duk hadisan da ke cikin Imam Muwatta Malik, galibi in ka kasa hadisi, in ka kasa 100, to kaso 40 ne hadisan da ke ciki. Galibi maganganun sahabbai ne da ijtihadin su da kuma maganar shi Imam Malik ne. Amma duk hadisan da ke cikin Imam Buhari maganar manzon Allah ce, 80 akan sama da 100. To sannan kuma ingancin ba a haɗawa. Saboda kake ganin cewa shi yayi sharadi cewa ba zai rawaito hadisi ba sai sahihi, kuma Allah maɗaukaki masa muwafaka akan haka. Kuma aka ce kafin ya wallafa na wannan littafi na shi, ya wallafa littafin nan a Rauda a Madina, a masallacin Annabi, wanda wannan masallacin Annabi manzo Allah ya yi wannan wuta ke ce baina baiti wa baina minbari wa baiti rauda, ma'ana baina rauda wa minbari, baina baiti wa rauda minbari, kamar a ce tsakanin gidana da mimbarina akwai rauda, wani yashi ne daga cikin yashin aljanna, Allah ya baza shi, manzo Allah yake taka shi. Tsakanin gidan Annabi da mimbarinsa wato yashi ne yake taka wani gidan aljanna, haka manzo Allah ya faɗa. To a nan ne Imam Bukhari ya je wallafa littafin Imam Bukhari. Kuma kafin ya rubuta littafin sai ya raka'a biyu, duk hadisin da zai zo sai ya raka'a biyu, ya ce ya Allah, ina baka zaɓi, idan wannan hadisin ba mai inganci ba ne kada ka bani damar rubuta shi. Sannan ya rubuta. Idan wannan hadisin ba maganan manzanka bace, ya Allah, ga ni wurinka mai inganci, na baka zaɓi, Allah kada ka bani damar rubuta shi. Duk hadisin da zai rubuta ba haka ya tare masallacin Annabi Madina sai da ya kaula wa Imam Bukhari. Kaga baka hadawa. To da haka wannan ba ƙaramin, da haka malaman duniya gaba ɗaya sun tabbatar da wannan take. Ko manzo Allah ya ba da shaida tsakanin cewa baina minbari wa baiti riyadun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbarina wani dausayi ne a cikin dausayin aljanna. To a nan ya je ya rubuta wannan, kuma kafin yayi ya zauna sai da istihara, ya gaya wa Allah ya bashi duk hadisin da ya rubuta, sannan ya samu ya rubuta wannan hadisi. Kaga ashe ba ƙaramin gwagwarmaya aka yi ba kafin a tabbatar da wannan littafi na Imam Bukhari da Imam Muslim kamar da muke ganin sa. Imam Muslim kuma ɗalibinsa ne. Suka ce in ba dan Imam Bukhari ba to ba za ka ji tarihin Imam Muslim ba. Ya yi zama da shi duk galibin littafan da wato ruwayan da za ka gani a cikin Imam Bukhari za ka ga Muslim ya rawaito. To yasa darajar hadisi matuƙar ƙololuwar hadisi a ce muttafaqun alaihi. Idan aka ce muttafaqun alaihi ana nufin cewa Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Daraja ta biyu Buhari kaɗai ya rawaito. Daraja ta uku Muslim kaɗai ya rawaito. To daraja ta huɗu wanda za a ce Muslim ya rawaito Buhari bai rawaito ba. To a galibi akan samu waɗansu hadisan sahihai ne fa, ba dole sai nasun ba, amma dai ƙololuwan daraja da kaji an ce Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, to shine ƙololuwa ta ƙarshe. Saboda haka wannan manyan manyan malamai, gwagwarin manyan manyan malamai da muka ambata, wanda aka ce dukansu sun kawo sharaɗi ba za su zo da wani hadisi ba sai wanda yake sahihi ne. Shi yasa wannan littafin Abdulbaki, Fuadu Abdulbaki ya ce da shi ya mai suna Lu'lu'u wal Marjan, kuma ya ce fi mattafaka alaihi shaykhani. Bayan ya masa wannan suna Lu'lu'u wal Marjan, da lu'lu'u da marjani, kuma a cikin dukan abin da aka ittifaki ruwawu Imam Bukhari da Imam Muslim, domin sharadin su ne wannan, kuma daraja daraja ne. Kaga a cikin Imam Muwatta Malik, sauran Imam littafin kamar kutubu sita, akwai hadisi da ifi, akwai sahihi, akwai mawqufi, akwai ma munkar hadis, akwai kaza, amma babu shi a cikin Buhari. Da kaji hadisi da Imam Buhari zaka ji an ce hadisi ne sahihi. In kaga ya kawo hadisi da ifi a cikin sharhi za a kawo, wato don a tabbata maka wannan hadisin ne. Amma hadisi wanda ke mutlaki ne daga Imam Bukhari darajar su kenan. To haka kaga a ce tsakanin Muwatta Malik mutane sukan mamaki a ce to da littafin Muwatta Malik da Imam Bukhari wanne ne yafi? Ai baka hada darajar, ai ba littafin ba darajar ake ba abin nan. Amma in dai hadisan ne, to hadisan da ke cikin Imam Bukhari sun fi na Imam Muslim, amma daraja da matsayi Imam Malik yafi Buhari, ai baka hadawa, darajar yafi. Domin shi wannan Imam Malik ya daga shi wanda manzo Allah ya ce khairul qurun qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, ya daga cikin su.
Mafificin darajar tsarata, sannan masu bi musu, sannan ba kaga Buhari baya ciki. Sannan kuma shi Imam ba a mahaɗa Imamu wannan shi da Imamul Buhari, domin daga ciki shi manzo Allah ya faɗi darajar su, yace mafificin mutane man ra'ani wa amana bi, wanda ya gani ya imani da ni. Man ra'a man ra'ani wa amana bi, man ra'a man ra'a man ra'ani wa amana bi, wanda ya gani ya imani da ni, sannan wanda ya ga wanda ya gani ya imani da ni, sannan wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani. To Imam Malik na ciki, amma Imam Al-Bukhari baya ciki. To kuma su an masu kyakkyawan shaida da aljanna, kaga shi bai daga cikin wannan falala. Amma idan an zo ana magana darajar hadisan da aka wallafa su, to Imam Al-Bukhari ya fi Imam Malik. Abin da aka kasa ganewa kina sai ce to ai kafin a haife shi kaza kaza, sai ka ce eh haka ne, amma ba ka haɗa darajar. Sannan kuma malamai sun yi magana akan cewa tarihin da wato in ka ɗauki Imam Muslim tsarinsa da Imam Buhari, shi kuma Imam Muslim ya fi Imam Buhari kyawun tsari wajen zera hadisai. Kun san dalili, idan Imam Muslim ya ce kitabu sala, to za ka ga ya kawo maka hadisan sallah ne. Amma Imam Bukhari ya ga dama ya kawo kitabu sala, idan akwai waɗansu maganganu a shi akan littafi ɗaya, kalma ɗaya, sai mata babi, sai ce babu tahara, ba kuma tahara yake so yi magana, amma abin da yake so yi magana na cikin littafin. Sai ka kasa gane me yasa aka kawo littafin, sai ka kula. Baya tsara cewa wannan tsari tsari kawai zai kawo shi ne baka aiki tafi. To yasa shi Imam Muslim shi kuma duk ya tsara ne ɗaya bayan ɗaya, ga inganci kuma ga tsari. Shi kuma Imam Bukhari da tsari kawai ni ga dama kawai sai ya ce kitabul wudu, sai ya kawo haddasana an wani an wani qal. To idan ya kawo maka wannan hadisin, sai ya kawo maka abin da ke so cin masa, sai ya magana akan sa. Don haka wani lokaci ka karanta hadisin ka kasa me ma muhallin shahid a cikin littafin, in ba ka gane dawan garin ba, in ji Hausawa. To wannan dai a taƙaice shine dan abin da za mu faɗa a cikin wannan. Sai mu je a cikin littafin kai tsaye, shafi na inna wani 12, shine wato abin da ya shafi muqaddima da malami yi, shine ce babu taglidil kadhibi ala rasulillahi. Sai ku duba naku yadda ya kawo shi, ban san naku din yadda ya kawo ba. Naku 10 ne? To shikenan, an dai gan shi ko? To wannan ya kawo shi ne a matsayin muqaddiman kuma kafin ci gaban littafin. Babu taglidul kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke magana akan wato tagliz, tsanantawa da kai matuƙa wajen yi wa annabi ƙarya. Akwai ƙorafi, babban tanadi ga aka yi ga wanda da yawa manzon Allah ƙarya, wato azaba ce mai tsanani ga wanda yawa manzon Allah ƙarya. Hadisi na farko, hadithu aliyun, hadisi Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama la takdhibu alayya fa innahu man kadhaba alayya falyalijin nara. Hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa la takdhibu alayya, manzo Allah yana cewa kada ku yi man ƙarya, kada ku yi min ƙarya. Fa innahu man kadhaba alayya, duk wanda ya min ƙarya, falyulijin nara, to zai shiga wuta. To kaga yi wa annabi ƙarya tabbas mai shi da makaranta hadisi kusan guda uku akan haka, da cewa yi manzo Allah ƙarya, duk wanda ya masa ƙarya zai shiga wuta. To idan aka ce yi wa manzon Allah ƙarya zai shiga wuta, to ina ga wanda ya wa Allah ƙarya? Faman azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila islam. In kana neman azzalumi na ƙarshe, to yi wa Allah ƙarya yafi shirka, wato shirka, yi wa Allah ƙarya yafi shirka girma. Shi mushriki wato nashi bai kai ga wanda ya wa Allah ƙarya ba. Domin yi wa Allah ƙarya kamar kana wakiltan Allah ne, ka faɗi abin da bai faɗa ba. Kamar mutum ya ce ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Kun san akwai irin wannan ayoyin nasu na ƙarya. Allah ya ce tashi in taimake ka, annabi ya ce wa man taraka fati su da fa huwa jahilun, alzamu za mu walau kana haqqun, da sauransu ne, hadisai marasa asali na ƙarya. To duk mutumin da yawa manzon Allah ƙarya ya tabbatar da zai shiga wuta. Saboda haka wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a wato babe na uku, kitabul ilm, kitabul ilm. Sannan kuma babul ithm man kadhaba ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, Shine shi ma dai a rakami na 38. Wato duk wanda yawa annabi ƙarya matuƙar yayi da gangan, to mako masa kenan. Kuma yawa annabi ƙarya din ba kamar sauran game garin mutane ba ne. Ai muna gani a duniyance, idan kai wa mutum ƙarya a jarida ko kace ya faɗi kaza, sai kai ƙararka a gwamnatance, a riƙa shari'a da kai akan kaya masa ƙarya, wai ka faɗa abin da bai faɗa ba. Saboda kaga ana ta shari'a ba iyaka ba abin nan. To haka yau annabi ƙarya, ko ka rubuta a littafi ka ce hadisin annabi ne, ko Allah Maɗaukaki ya ce, ko abin da ke da alaƙa da wannan. Don haka ya kamata mu kula da wannan. Allah ya kare mu. Wannan hadisi muka karanta shi, Imam al-Bukhari fitar da shi. Sai hadisi na biyu, hadisu Anas qala innahu, yadda al'amari yake, la yamna annani an uhaddithakum hadithan kathiran anna an-nabiyya qala sallallahu alaihi wasallama man ta'ammada alayya kadhiban falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce innahu, yadda al'amari yake, abin da yasa la yamna'anani an uhaddithukum hadithan kathira, ba komai yasa ban kawo muku hadisai da yawa ba, in karanta muku hadisai masu tarin yawa, dalili ina tsoron in faɗa wani hadisi ba daga annabi ba. Domin annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man ta'ammada alayya kadhiban, duk wanda ya man ƙarya da gangan, iri da muzu, yana ji yana gani da gangan, falyatabawwa maq'aduhu minan nar, to ya nemi masaukinsa a wuta. Kaga wancan da wannan kusan ɗaya ne, amma wannan bambancin sa muta'ammidan, da gangan. Suka ce ta iya yiwa mutum yawa annabi ƙarya bai san ubar da ke ciki ba, bai san cewa yawa annabi ƙarya bala'i ba ne. Irin dai masu dole sai an yi karatu, dole sai ya zama abin nan, irin malaman ɗaurin aure da sadakan bakwai ko malaman Ramadan, ha kawai bai da alaka da ilimin, bai karanci komai ba. Idan aka yi mutuwa su za su yi addu'a. In aka je wajen addu'a ce ai annabi ma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. In an je wajen sadaka bakwai ya ce annabi ma ya yi kaza, ya yi kaza, Allah ma ya ce ai kaza, ai kaza, don dai kawai ya samu dai ya cimma manufarsa a cikin abin da yake so ya tara. To ya tabbatar da zai shiga wuta, haka manzo Allah ya fara. Amma idan aka yi rashin sa'a ya yi wa annabi ƙarya a bisa jahilci, to za a yi masa azaba ne dai gwargwadon yadda ya kamata ya masa azaba a cikin kabarinsa kafin ya mutu, talauci da rashin zama lafiya da wahalhalu na duniya kafin ya je wajen Allah. Shi yasa ita malanta, sa rigan malanta ko da'awar malanta, haɗarin da ke ciki ya fi mutumin da ya shiga jirgin sama ba birki, jirgin ƙasa. A to yanzu yanzu nan kaga ai jirgin ƙasa, to me in yayi haɗari mutane za su mutu kawai. To shi ko wannan zaka rasa addinin ka ne gaba ɗaya. Shi yasa malamai suka yi hadisin annabi hidima, aka cire wathiquna min rijal, amintattun hadisai. Wallahi yadda muke karatun nan haka da kuke gani, akwai wanda ya zauna shi kawai yayi jotin ne, kamar attendant book yake rubutawa. Kana shigowa ya ganka sai da sunanka, awon da ka shigo da mintin da ka shigo yana kallon ka, ana kuma bibitan ka. Da zarar ka gama hadisin, an je da an je kana ba da hadisi a wani wuri, akwai wakilai, sai a ji daga ina ka ba da hadisin. Yanzu muna magana taglizu, babu taglizu kadhib ala rasul. Mun karanta hadisi na ɗaya baya nan, sai aka karanta na biyu sai ya shigo. To idan ya zo ya ba da labarin na biyu, to sai ba a karɓa hadisi daga wani daga ran. Ya ce ai ya je majalisi kaza kaza, haddasana kaza, daga wani daga wani, annabi ya ce kaza, wane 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 ya karanto, ya ba mu labari daga wani daga wani, annabi ya ce. To kuma shi baya nan aka yi na ɗaya, ba a karɓa hadisinsa. Sannan kuma mutumin da yake yana da shekaru da shekaru ya ƙara yawa, daga nan an kulle hadisi a wajensa, an same jan bayro. Da mutumin ya samu ‘ya'ya da yawa, ya shiga harkar kasuwanci, daga nan ma an daina karɓar hadisi a wurinsa. Da ya zama alƙali kamar Sharik, babban malamin hadisi ne, amma ranar da aka ce an ba shi alƙalanci sai aka sa mai jan bayro, daga yau la na'khudhu al-hadith min Sharik li'annahu al-qadi. Har ma alƙali wancan ya kawo ƙara, shari'an tana nan, gobe zaka zo kai can ga shari'an gida da kake da ita, kuma nan ga ka zo an kawo maka file wajen mutum 20, wannan ne ya kashe wane, wane ya ƙwace ma wane gona, wane kuma ya mare wane, wane ana mai bashin 10,000, wane ya ma wane ƙarya, ga aure an kashe wancan ta ce ba a sake ta ba, kuma ga hadisan annabi za su yi za ka ba sa karɓa. Sai sa Abu Hurairah bai aure ba ai, Shi baya son a zo ce kuɗin kayan miya ya zo ya manta da hadisin annabi, ko da ce masa kai kaza kaza kaza, ta kwakwalwarsa ta kasa ɗauka. Imam al-Bukhari shi ma sa bai aure ba don gudun irin wannan. To amma kun ga yana daga cikin dalilin da yasa duk hadisin da kaga an ce kai hadisi ne daga annabi an bibici. Don haka annabi ya ce ala utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani qur'ani da kwatankwacin alqur'ani. In dai maganar annabi ne, wala ba cin karo alqur'ani hadisi da qur'ani. La yantiqu anil hawa. To da haka in kai wa annabi ƙarya da gangan, manzo Allah ce in dai da gangan ne to faleta bauqa maqadu minan nar, ya nemi masaukin sa a wutar jahannama. Allah ya kare mu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, Kitabul Ilmu, littafi na uku, babu ithm man kadhaba ala nabi, babin da ke maganar laifin wanda yau annabi ƙarya. Hadithu Abu Hurairata, sai hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi tsira da mishin Allah ya tabbata a gare shi ya ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya man ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'aduhu minan nar, to ya nemi masaukinsa a wutar jahannama. Ka daga duk abu ne guda ɗaya ake ta maimaita shi, don dama shi Abdulbaki ya kaddara cewa duk abin da zai kawo yana da alaka da abin da yake ya tabbata daga annabin ne, kuma wanda Imam Bukhari ya rawaito ne. Don haka wannan hadisai guda uku suna nuna uquba da tashin hankali da bala'i da masifa yau annabi ƙarya. Don haka a hirɗinka ko kai malami ne, ballantana ma ba malami ba, ya ce ai annabi ma ya ce kaza, ai Allah ma ya yi kaza, haka kawai. Ai kaga Imamu Anas ya ce ban son karanta maku hadisi da yawa, kada ya zama in faɗi wani hadisin ba daga annabi ba ne. Aka ce Imamu Bukhari ya je Kufa karɓar hadisi, sai ya samu ɗaya daga cikin wato almajiran Imam Malik hadisin aikin hajji. Da ya je sai ya ce da shi intazar auladi, dan jira dan jira. Sai ya ɗauki wani kwano ya zo da jakinsa, jakin ya ƙi zama guri ɗaya, hankalinsa ya ɗauku, ya ce bari ya kama jakin, yana jaki yana kiran jaki haka. Sai ya leƙa ya ga ai ba komai a cikin kwano. Imam Bukhari kenan. Sai ya ɗauko jikinsa sai ya rataya, ya ce salamu alaikum warahmatullah. Kai ta ne ce a ina, ai la akhudhu alhadith liman yukadhibu ala dawa, ai ba ma karɓar hadisi ga wanda ke wa dabbobi ƙarya, kai wa dabba ƙarya balle annabi. Nan gaba sai ka ce mun qala rasulullahi ko ba haka ba ne, kuma haka ya tafi bashi. Abinci ma in kana ci kasuwa kana zara da ba su karɓar hadisi a wurinka. Ana bin doka doka ne. Saboda haka Imam Bukhari, Abu Hurairah wannan hadisin da ya rawaito da abin da karanta, yi wa annabi ƙarya da gangan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wannan hadisi a karajar Bukhari, Kitabul Ilm, littafi na uku shi ma, babu ithmu man kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya ko akwai saura? To bar mu karanta hadisi ɗaya ko? In yaso sai mu tashi Kitabul Iman. Ina ganin zai ko? Hadithul Mughirata bin Shu'ba kenan. Qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul inna kadhiba alayya laysa ka kadhibi ala ahadin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadisin Shu'ba al-Mughira kenan ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabin Allah yana cewa inna kadhiba alayya, lalle ayi man ƙarya, yi man ƙarya, laysa ka kadhibi ala ahadin, ba kamar yi ma sauran mutane ƙarya ba ne. Ka aikace Imam Malik ya ce, ka aikace Buhari ya ce, ka aikace Imam Muslim ya ce, ka zauna lafiya. Amma da ka ce qala Rasulullahi, shikenan al'amari ya lalace in ba annabi ya faɗa ba. Yace yi man ƙarya ba kamar yi ma sauran mutane ƙarya ba ne. Man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya man ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya nemi masaukin sa a wutar jahannama. Wato za a je da shi jahannama a ce to ga wuta ba, akwai sakara, akwai hawaya, akwai lazza, akwai malhudama, akwai wailun, wacce kake so ka zauna?
Malam, zai zama ƙarya ne amma a rubuce sai a karanta. Mutum a rubuce karanta shi ko a
Eh to ai malamai sun kafa ka'ida, ka karanta usulul ilmul hadith, duk hadisin da za ka karanta shi to ya kamata ka karanta shi kafin ka san yadda yake. Amma idan malami ne ya karanta maka shi, kila malamin shi kansa bai san ingancin hadisin ba, kai kuma ya karanta ma, Kai kuma kai aiki ko karanta mu ne, to kaga ba da gangan kai ba kenan. Zaka ya ce muta'ammidan. Ganganci shine da'awar kana malami ka karantar da mutane ka ce kana ga musu annabi ya ce, kuma kai ba ka gama gane annabin ne ya faɗa ba. Amma rashin ganganci shine kai ɗalibin ilimi ne, kawai kai je wani malami ya ce annabi ya ce, kai baka san annabin ne ya faɗa, shi malamin dai shi ke da laifi yanzu. Ai kaga ɗalibi bai da shi, ɗalibin ilimi duka wannan hadisan ba su a kansa, wanda ake ce masa annabi ya faɗa ya aikata. Amma wanda ke da'awar ilimi na hadisi ko na ilimin ilimi ya je ya ce annabi ya faɗa alhalin bai gama gane annabin ne ya faɗa ba, to shine yake da wannan bala'i. Saboda haka Allah ya kare mu. Don haka yawan musulmi ba haka kawai mutum zai zo ya sa riga malum malum, ya sa rawani ma ya mai da wani alkiba duk kawai ya zauna yana ƙala rasulullahi, ƙala Allah, ƙala wai, ƙala wai, ya ta bayani, yana ganin ya san abin da ke gani, yana ganin ya san komai. An samu malamai a da, wani malami ana ce da shi al-baharu, shi baharu ne, shi baharu ilimi. Yace shi iliminsa ya kai ba wai na yanzu ba, har mutanen dama ya san abin da ba sani ba. Wani ƙaramin yaro ya ce masa yana tambaya, ya ce shi abin da yake so tambaya ɗaya yake buƙata a cikin huruful hija'i, yana buƙatar ya kawo mai guda ɗaya zama 30, ai 29 ne. Shi ke domin ya ce ya yi karatu ya bincika ya kasa gane yadda zai. Da Allah ya taimaka masa ya ƙara ɗaya zama 30. Ya ce masa ba komai. Ya je ya yi ta bincike, ya yi ta bincike, ya haɗa duk abin da zai haɗa. Duk abin da ya kawo sai ga dai a cikin wannan harufan ne. Duk inda zai zagayo sai yaron zai gane shi. Aka ce washe gari ya zo majalisi ya zauna. Sai ya ajiyar zuciya ya ce ina yaron nan na jiya? Aka ce ai yaron nan jiya jiya Allah ya mai rasuwa. Wai da kansa a cikin littafin mai littafi yake cewa sai ce wannan yaron wallahi kwakwalwarsa ce ta kashe shi, iliminsa ne ya kashe shi. In ji shi malamin. Ya ce domin wannan yaron da ya rayu to yana zaune kwakwalwar za ta fashe saboda tsabar ƙwaƙwalwa da ilimi. To ga tambayan da ya masa ya kashi ba shi amsa. Yanzu da aka ce in bi Qur'ani ba Allah ya yi challenge ba, fatu bi suratin misli, fatu bi asr suwarin, an kasa. Ka kawo sura ɗaya ka kirkiro an kasa. To don haka yan uwan musulmi, ilimi musamman da'awar ilimin da cewa ilimin hadisi ko ilimin alkur'ani yana buƙatar bincike da kuma ba zama ba dare. Ba wai ku ce qala rasulullahi ba kawai, ba zato ba tsammani. Allah ya kare mu, Allah ya samu dace. Insha Allah ta'ala nan za mu kwana a wannan shine darasi na ɗaya cikin wannan littafi. In Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma za mu tashi darasi na biyu a kitabul ilm.